Na shaitan bismillahir rahmanir rahim. Wa masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, abin da ya kawo ni musamman, na farko dai na zo na ga yanayin yadda ake ba da abincin da kuma yadda ake zuba abincin da kuma ɗanɗana abincin. Don haƙƙi ne akan mu tabbatar da cewa dukkanin maniyyatanmu da sharaɗin da ake da kowane irin mutum yana ci, yana yin abin da ya kamata. Kuma har yanzu abu na biyu, na zo na ga lafiyar alhazaina, na ji halin da suke ciki, inda da wata matsala mu ji mu san ya za mu kula matsalar tasa. To alhamdulillah, daga yadda na ga yadda abubuwa suke gudana, alhamdulillah. Dama wannan shine zuwa gida na biyu da na zo. Yanzu aka hanyar zuwa ɗaya gidan nake. Na je shi ma wancan yanayin abincin da yadda ake zamantakewa take, shi ma na gamsu. Alhamdulillah, alhamdulillah, muna gode Ubangiji. Kuma dukkanin alhazan kusan shigo Makka a yanzu, sun yi umararsu kuma suna cikin walwala da kwanciyar hankali. Kuma harkar abinci tana nan tana ƙara inganta ta, kuma za mu ci gaba da inganta ta, kuma za mu ci gaba da bibiya duk inda aka yi abin da ba shi kenan ba. Insha Allah a tsaye muke, don haƙƙi ne akan mu mu kare haƙƙinsu, mu tabbatar da duk abin da ya kamata a musu.
To amma menene mataki na gaba ko bayan wannan harka ta abinci?
Eh, to
Gashi an ce an ga wata a kusan 1 ga watan Hajji kenan.
Eh, to yanzu mataki na gaba dai, na farko dai akwai maganar tarika da za mu yi da masu ruwa da tsaki. Na farko dai akwai ita ma'asasa wadda hakkinta ne wajen samar da shemomi da za a zauna tun daga Muna zuwa Arafat zuwa Muzdalifa zuwa Muna, da kuma harkar sufuri wadda za su ɗauki moto alhazai daga nan ran 8 ga wata zuwa Muna, a kai su Arafat, daga Arafat zuwa Muzdalifa, sannan a dawo da su Muna. To duk wannan shirye-shiryen su ne muke kansu yanzu. Yanzu abin da yake gamu shine za mu yi meeting, za mu yi taruka kala-kala bayan mun kai musu ziyara su waɗannan hukumomi da nake wa magana, har da hukumar da ta ƙasa da kuma hukumar ita aikin hajji ta nan Saudi Arabia. Yanzu bayan wannan ziyara shine za mu zauna mu yi wannan shirye-shirye na ziyartar su, domin kafin mu da mukan tara abu kafin lokacin sa, don mu tabbatar cewa in lokaci yayi ba mu da kowace matsala, abubuwa za su tafi kamar yadda insha Allah muka saba tsara su, har ma dai a inganta tsarin insha Allah.
Kuma na kamar ita hukumar alhazai ta jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancinka ta gamsu da yadda malamai suka faɗaka sosai suna wa masu mahajjata bayanai kala-kala don faɗakar da su yadda ainihin falalar zuwa aikin hajji yake.
To alhamdulillah, kamar da faɗa a baya, yadda muke kafa kafa da shi aikin hajjin, wadda shi na san dindindin da aka samar da su malamai, haka zalika muke kafa kafa da malaman, saboda muna yin tsarin da cikin Ubangiji kowa zai samu aikin hajji kubutacciya wadda ba ya da sakamako sai aljanna. Wannan shi yasa muka taho da isassun malamai cikin Ubangiji. Mai girma gwamnan jihar da aka ba su nagartattu yana karɓa. Da dukkanin maganar da yake ma kowa ya riga sani, tunda rahotanni sun gabata, kowace ƙaramar hukuma tana da malamin bita. Bayan malamin bita tana da santa ofisa. Bayan wannan malamin bita da santa ofisa kuma akwai manya-manyan malamai da ake gada da su a jihar Jigawa, kai Najeriya ma, faɗin Najeriya. Su ne suka rako wani alhazan jihar Jigawa aka zo ake wannan aikin hajji da su. So muna da yaƙini insha Allahu dukkanin alhajin Jigawa zai koma a ɗan aljanna insha Allahu.
Kamar yadda su malaman muka yi hira da su, yawancinsu kamar da ka faɗa manya-manyan malaman na ƙasa ma sun yi ittifaƙin cewar a shekarun baya can can za a ga alhazan Jigawa kamar kimanin 2,000, 3,000, amma malami 10. Amma yanzu alhazan Jigawa 900, malami 50. Menene sirrin abu?
To sirrin abin na farko dai, ka san shi malam, shi mai girma gwamna mutum ne da ya damu da harkar addini da su ainihin maniyata. Ga dukkanin ɗan Jigawa duk inda yake, to mai girma gwamna yana iya ƙoƙarinsa wajen tabbatar cewa an masa abin da ya kamata. Kuma shi aikin hajji an san baya yiwuwa sai da ilimi. To wannan shi yasa aka yi tsarin da ga ka ga malaminka.
Haka.
Dan za ka ga wasu ƙananan hukumomi ma alhazan ba su kai sun kawo ba, amma malamin yana nan. Kuma bayan wani malamin kuma ga su kan santa ofisoshin yawancinsu malamai ne. Kuma ma'aikatan board ɗin ma yawanci malamai ne. Saboda haka karatu ne ta ko'ina. So insha Allahu abubuwa za su tafi kamar yadda ya kamata fiye da yadda aka saba a nan yanzu.
Wato kenan shi mai girma gwamna ya wa aikin hajjin bana ta ƙofar Ta ƙofar rago.
Gata ta ko'ina. Gata ta ko'ina. Kuma sanin wanda ma ba sani ba, na farko kowane alhajin Jigawa an masa wannan gidan da kake gani, wallahi kowane Alhaji da aka cika masa riyal 300 aka mallake shi.
A wannan gidan.
Ƙwarai da gaske.
Dan mu a to mu a gidan muke, mun shaida.
Dan a tabbatar cewa alhajin Jigawa yau yau Kuma kun ga irin tare da aka yi.
A gidan muke mun shaida. Ƙwarai da gaske an tare mu
Kuma duk in ka duba kuma abin da zai taimaka ka ƙara gamsuwa don Allah ma ni'ima. Dama shi ni'ima abin da za ka gode wa Ubangiji shine Na farko za ka ƙara gode ka duba na ƙasa da kai. Ku duba duk zagiyan nan, in ban da 'yan Indonesia ba za ka ga ɗan Najeriya a kusa da nan ba.
Babu wallahi.
Sai ka yi can ƙasa za ka fara ga 'yan Najeriya a can ƙasa ƙasa.
Mu ma 'yan Indonesia ne.
Kuma in kai can wajen da aka yi rushe-rushe za ka ga wata jihar a can, ba na son faɗe ta.
Gaskiya ne.
To kaga wannan ba abu ne wanda ya kamata mu ƙara gode Ubangiji. Alhamdulillahi, kuma dama shi wannan bayi ba dama an ji tsoron Allah.
Haka yake.
Idan muka zo kama sauƙin nan ca muke ci a zauna tsakanin da Allah magana ta gaskiya, ba mu buƙatar komi. Alhazan nan haƙƙi ne akan mu, duk ni'imar da Allah zai mana ya mana. Daga ai zama na gaskiya ba kai muke buƙata a kama masu mahallin da ya kamata kuɗin zai kawo musu.
Haka yake.
To wallahi duk zagiyan nan ba gidan da ko na gaba da can ma wallahi Alhaji kuɗin da Alhaji ya biya a matsayin kuɗin kujera ba zai iya kawo musu wannan masaukin ba.
To tun da haka ne shi mai girma gwamna ya
Abubuwa ne guda biyu. Na farko, dangantaka ta da su, suka ce wallahi ba magana riba suke ba, ni yadda aiki zai inganta yadda nake masu, su za su min duk abin da ya kamata. Kuma abin da za abin nan, kaga gidan da yake can gaba ma daga riyal 3,500 sai 4,000. Da ma suka ce to kawai 300 zan ƙara musu.
Saboda mu'amalar tsakanin ku da su akwai dangantaka mai ƙarfi.
Mai ƙarfi.
Kyakkyawar
Kuma dama ba ni da can ce ba na buƙatar kuɗi. Amma su alhajin a musu abin da ya kamata.
Haka yake.
Saɓanin abin da yake faruwa a sauran wurare.
To tun da yake haka
Magana ake idan aka zo a zauna a baje shikenan, mu a ba mu abin da za a ba mu, su masu eja a ba su abin da za a ba su. Ga shi ne dai kama kama dai wanda shi yasa dalilin da yasa ba za a iya kama gidan Duk mun shure.
Duk ka sa ƙafa ka shure. Haka yake.
Ko mun tare wanda za su shigo su kawo irin wannan tarnaƙi.
To mun gode.
Domin kai tsaye da mai gidan kai muke mu'amala, yasa ake samun taimakon Allah abubuwa su.
To tun da yake haka ne, ya kamata a yi kira ga alhazan jihar Jigawa su ƙarfafi wannan, su yi wa mai girma gwamna addu'a akan wannan tagomashi.
Babban kira da za musu gaskiya ya kamata duk wanda ya kyauta maka kyauta masa.
Haka yake.
A yi addu'a ƙwarai da gasken gaske tun daga ba da rancen kuɗin can na miliyan 3,000 da miliyan 360. Wanda ina tabbatar al'umma da masauraro cewa kafin na baro Najeriya sai da in biya wannan kuɗin.
A gaban mu aka biya ka daga.
Na biya shi.
Na gani.
Ba abun bashi wanda wannan shi yasa tunda ba da taurin bashi a yi nake bashi ake sake bashi.
Allah ma albarka.
To muna godiyar Ubangiji kuma a ƙara yi wa mai girma gwamna addu'a, domin kamar da Amir Hajji yake faɗa, wannan kuɗi ba da ana ba mu shi mu je mu sayo kujerun nan ba, kusan rabin alhazan nan ba su samu damar zuwa.
Kwarai da gaske.
Su kaga wannan ba ƙaramin tagomashi bace, ba ƙaramin abin da ya kamata mu ƙara gode Ubangiji saboda ni'ima da ya mana ta samar mana gwamna a matsayin gwamna a jihar Jigawa.
Thank you.
Muna musu godiya, Allah saka masa da alheri. Kuma za.